Wai an ce muna kashe Kiristoci a Najeriya, mu al'ummar musulmi. Donald Trump, shugaban Amerika, ya ce za a sa mana takunkumi, kuma kila masu aiko mana da 'yan ta'adda su mana ta'addanci. Wai an ce muna kashe Kiristoci a Najeriya, mu al'ummar musulmi. Ku dubi abubuwan da suka faru a baya na yadda aka riƙa tada bama-bamai a masallatai da sauran gurare, mutum ya shiga burtu, ya sa kayan Fulani, ya auka ma wani coci, ya je ya kisan gilla don a ce musulmi suka yi. Ƙarshe ba irin ɓarnar da ba a yi mana ba a ƙasar nan. Dubi yadda aka kashe General Alƙali a hanyar shi daga Abuja zuwa Jos, dubi yadda aka kashe janarori daban-daban, dubi yadda ake tsare mutane a ɓangarorin hanyar Jos da wasu gurare, ana kashe innocent people. Dubi yadda aka aukawa musulmi a Jos a filin Idi, aka kakkashe su da sauran guraren da ake ta'addanci. Amma kuma yau wai mu an wayi gari mu ne ake nema a dawo da laifin akan mu don a yi amfani da wata dama a zo a yaƙi musulunci da musulmi. To ‘yan uwa, mu miƙe da addu'a, kuma mu haɗa kai, kuma mu yaƙi irin wannan manufa mummuna, kuma mu ci gaba da yi ma ƙasarmu Najeriya addu'a, domin ba mu da wata ƙasa in ba wannan ƙasar ba. Ƙarshe wa'innan Lakurawan nan da bandit da Boko Haram da sauran ƙirƙire-ƙirƙire da aka yi mana don a tarwatsa arewacin ƙasar nan, mu ci gaba da yin addu'o'i, fatan Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.